Ku tashi ku falka ɗiyan arewa, ku san bace aikin kawai ne.
Mu tashi mu bar kayan arewa, mu san bace aikin kawai.
Mu tashi mu falka 'yan arewa, gama bace aikin kawai. To!
Mu tashi mu bar kayan arewa, mu san bace aikin kawai.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da saduwa da ku a wannan fili inda muke gabatar muku da shirin Arewa Ina Mafita. Kamar yadda muke ta faɗi kullum, shiri ne da kan duba abubuwan da suka addabi jihohin Arewa domin a san yadda za a zakulo hanyoyin da za a gyara su. To alhamdulillah, tunda aka fara wannan shiri muke ta samun mutane waɗanda suke suna da fikira ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasa ne, ɓangaren ilimi, ɓangaren siyasa, ɓangaren mulki da dai sauransu, wanda ke kowane yana ƙoƙarin ya ba da gudunmuwa. To a wannan karan mun zo gaba tun da mun fara samun turaku na jigajigan waɗanda suna sun shiga sun ga yadda aka yi da kuma an yi da su, kuma har yanzu suna nan ana yi da su. Allah dai ya ƙara inganta lafiya da tsawon rai mai albarka. Kamar yadda muka tsaya mako da ya wuce, inda muke gabatar da wannan shiri da mai girma Sanata Alhaji Rufa'i Hanga. To kamar yadda muka yi muku alkawari, insha Allah wannan makon za mu zo mu dora. Ga kuma sanata. Sanata, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya aka yi da gajiya?
To alhamdulillah.
Mai girma sanata, an ɗan gaggatso abubuwa dan lamari irin wannan sai dai a tsaya a yanko nan, a tsallaka nan, a yanko nan. Da fatan Allah sa mu dace, Allah sa ya amfanuwa da wannan. To kamar da muka ce mun zo gaba tun da muka fara samun irin ku, inda duk sanda aka zo ya kamata a ce a ba da shawara, an tsuma mutane, wani ya ji jikin shi na rawa saboda ya ji gaskiyan da ya kamata a yi. To amma dai kuma ya za a yi yin bai san yadda za a yi ba. To alhamdulillah, Allah taimake mu har akwai cikin 'yan siyasoshin mu wanda sun fara tafiya, an tura suna zuwa suna yi kwas ɗin harkar siyasa, kuma ga muna da malaman jami'o'i wanda yake suna da nazari da bincike akan harkar siyasa, wasu tattalin arziki, wasu ɓangaren shari'a, kowane dai waɗansu ɓangaren lafiya, kowane Allah ya mana baiwa a nan arewa. Muna da malamai na jami'a da yawa, kuma muna da dattawan 'yan siyasa wanda Allah ya ara masu lokaci da yawa har yanzu da sauransu. To kullum duk mutumin da ya haura shekaru ya kawo irin shekarunku, ƙasa ake yi, kuma baya da wani buri illa ya ga ya mabiyin shi ya taho. Na tabbata ana da buri a ga yadda yake duk wanda yake biye da ku akan wannan harka, kamar yadda lokacin su Malam Aminu da sun waiga ga su Musa Musa, aka zo aka riƙa duba ga su Rimi, su Malam Balarabe Musa, yanzu kuma su ne da yanzu kila ma kaga Musa Musa ba ma na jin yana da isasshen lafiya. Balarabe Musa shi ma girma ya zo, ko da yake har yanzu dai yana ciccijiya, yana ba da irin gudunmuwarsa. To amma har yanzu na san bai samu natsuwa ba, saboda har yanzu ba a ga an kama hanya wadda ta dace ba. Kullum wani ɓangaren ma sai ƙara shiga ake. To distinguish, in muka duba tsari irin na abokan zamanmu na wancan ɓangaren, duk lokacin da aka zo aka hayaniyar siyasa, aka gama aka yi zaɓe, sai su koma su haɗa kansu kawai jihohinsu. Yanzu ma ya wuce a ce jiha, sai ma an fara gane sai ga waɗansu rukunin iya jihohinsu na ƙabilancinsu suke tsaya su ga komai ana tafiya da shi daidai, wanda har ma ana ganin kamar mu ne nan ma muke taimaka masu, ba a san su suka tsara abinsu ba suka kawo, tunda sun ba da gudunmawa an yi zaɓe, sun tsaro abubuwansu kuma an alkawari tun kafin haka ake tafiya. Mu ko an ƙi tsayawa a zanna yadda za a tsara. Mutum ya rasa, maimakon ya haƙura, a'a, falliya, ta ya wancan zai gaza, ta ya wancan zai gaza. Wannan zai fidda mu a arewa, mai girma sanata?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. To Alhaji Haruna, wannan ba zai haifar mana ɗa mai ido ba.
Na'am. Na'am.
Kuma kamar yadda wancan sati ne a cikin bayani na nake faɗa cewa na farko muna ci da zuci. Idan mutum abin da nake nufi lokacin nan ci da zucin nan shine su suna abin su bisa tsari, su abokan zaman mu.
Na'am.
Wanda ya karatu ya digiri, ya digirgire, ya digirgire, ya zo yana da kansila.
Na'am. Kansila.
Kansila, wallahi kansila.
Abokan zaman ba ma na can nesa ba, na nan kusa. Akwai wanda ya deputy gwamna ya zo ya kansila a Najeriya ɗin nan.
A arewa?
A ba arewa ba.
A Najeriya.
Ya yi deputy gwamna ya zo Aka ce to me yasa?
ya zo ya dawo kansila.
Ya ce a to me yake nema? Ai so yake gina al'ummarsa.
Masha
Ba wai wani abun duniya yake nema ba.
Kujerai kawai yake hange.
Ai ba kujera yake nema ba. Da ya je siyasa yake ta gina al'ummarsa.
Deputy gwamna ya zo ya kansila.
Yi bayan ya ga gawa sun sauka aka zo zaɓe.
Maimakon ya je bambadanci ya ce sai ya bi yanda wani ke so an mai da shi.
yana neman Minista, yana neman kaza, yana neman kaza. To kaga da haka shi zucin da muke yanzu, yaro ya fito yana son siyasa, ba hana shi ba, dole dama.
Da matasa.
Dole mu samu magada kamar da magaji wasu, amma ya ka fara daga ƙasa.
Haka ne.
Ɗan yi ɗan kansila haka, a zo a yi ɗan majalisar jiha, a zo a yi chairman ko da kansila, a yi chairman a majalisar jiha, tafi majalisar tarayya, haka dai haka dai a tafi. Kuma haka muka yi nan.
Haka ne.
Ni na faro siyasa tun daga mazaɓa. Na dawo daga mazaɓa muka zo ƙaramar hukuma muna ɗan shugabancin mu. Haka na zo jiha. Na zo na zama organizing secretary, na zama ma'aji, na zo na yi daraktan campaign a Kano.
Na'am na'am
Haka ana ta tafiya, shikenan tafiya ta ragama ta gaba. Na je majalisar tarayya, Allah ya sa na ci zaɓen majalisar tarayya. Daga na dawo, ana nan ana nan, zo na zama sanata. Ana nan ana nan, na zama shugaban ma jam'iyya na ƙasa baki ɗaya. Kaga an taka matakala.
Haka ne.
Tunda ka je shugaban jam'iyya na ƙasa baki ɗaya, a je siyasa kuma ai ka gama, ba abin da ya rage.
Haka ne.
Tunda za ka yi gwamna ka zo ka shugaban jam'iyya, shugaban ƙasa ma za ka zo ka shugaban jam'iyya. To mutanen ba sa son haka. Mutum ya fi so ya gama ɗan digirinsa ko kuma ya fara ɗan kasuwancinsa, ya ga ya samu yar miliyan kaza ɗinsa, sai ya ga kamar zai iya, ya ce sai kawai takarar gwamna yake so direct, ko ya zo ce takarar sanata yake so direct. To dole ce zucin kenan na farko. Na biyu, kamar da kai bayanin, mutanen nan suna haɗa kai, suna duba suna wa kansu abubuwa. Shi ma wancan satin na taɓa wannan.
Haka ne.
Na taɓa wannan. Yanzu misali, kaga South West, kudu maso
Kudu maso yamma.
Kaga sun zo sun yi saboda rashin security ɗin nan da take addaban mu arewa, kafin ta je kansu sun muf suka haɗa kansu.
Haka ne.
Ba ma maka kai magana jiha kake, to shiya ma gaba ɗaya shiya ta haɗu ta yi wani Jihohi biyar, shiyar su gaba ɗaya ta fi, ai ta fi biyar ko?
Jihohi biyar. Haka ne.
Jihohi shida ne ko? Shida ne.
Na'am.
Ogun, Oyo, Ondo, Ekiti, Lagos, Osun.
Shida, ƙwarai kuwa.
Jihohi shida sun haɗu sun yi security ɗinsu Amotekun suke kiransa. Wannan satin kwana 3 da suka wuce da ba suka yi passing out parade na, in ka gani kamar sojan gaske.
Gaske.
An musu training na harbi, an musu training na komai, an kamar training na komai. To da ka suna da sojoji yanzu nasu kuma 'yan sanda.
Na'am na'am
Dan an musu training din da ake mobile. Kayan mobile su suke da training din komai.
Haka ne.
To an musu wannan training, ga su suna shi saboda me? Saboda haɗa kai. Kuma ai ba duk jam'iyya ɗaya bace a can ce siyasa.
Gaskiya ne.
Akwai PDP, akwai APC.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Saboda haka kamar yadda faɗa ne satin ta ma yadda wannan maganar cewa in dai muna son mu ci gaba, sai mun riƙa manta da bambancin siyasa.
Sai da suka haɗa kansu. Gaskiya ne.
Mun kawo kanmu da al'ummarmu gaba. Kaga su sun yi wannan. Sannan akwai abubuwa da yawa da suke wa kansu. Kuma kamar yadda a shimfiɗan magana nan da kai yanzu nan, cewa sun zo sun ba da haɗin kai, an zo an kafa gwamnati, an musu alƙawarin za a taimaka musu.
Na'am na'am
Ai ba su kaɗai ba, kowa ma ya alƙawarin za a taimaka musu. Duk ma Najeriya kowa ya kamata a taimaka musu. Amma kuma mu mutanen ba sa bin hanyar da za a taimaka mutanen namu.
Haka ne, kowa sai kan shi.
Su mutanen suna bi. Yanzu su mutanen su, yanzu ka duba Fashola.
Na'am, ministan ayyuka.
Ministan ayyuka da ya zo yana aikin nan, Lagos Ibadan Road an gama, Ijora, Apapa Ijora an gama, wane ne wane ne, duk titunan su Lagos na Abeokuta na ina ne, duk gashi nan ana ta ayyuka sun gama. Saboda shi ne ministan ayyuka.
Haka ne.
Shi yake rubuta ya present a council a ba da approval.
Shi kuma gwamna, shi kowane gwamna yana ne shi ma yana ta nashi aikin a cikin jihohin.
Suna yi.
Hannu ko ta ina.
Suna ta yi. To mu ministocinmu waye je da wani abu da zai kawo arewa? Babu. Sai sayan gidaje.
La ilaha illallah.
Sun kulle ƙofa. Duk wanda ya saba da ministocinmu ba sa ganin sa, ba sa yadda masu je kusa da shi. Saboda me? Saboda suna da ajanda, kakka je kusa da su ka san ma me suke.
A san sirrin.
Ka san sirrin su. Banda sayan gidaje, duk inda aka daga gida a Kano ko Kaduna ko Abuja su sai ta hanyar yan barandan su wanda suke front su, shikenan. Ba wani wanda ya kawo wani abu da ya zo ta kaba sai ce gashi yau ya kawo, a zo a yi mana wani abu. Yanzu inda da kishi ko ministocin arewa su haɗa kai, Kaduna Abuja har na hanyar ta Kaduna Abuja da aka ci gashi za a yi ta. Kullum ni ne magana sai na magana ta, ina jin ciwon ta. Yanzu tun kafin wancan zaɓe, kuma nan zaɓen na wannan shekara aka tuwa, saboda muna surutu a mana komai, aka ce za a fara ta, aka fara ta. Duk inda aka fara aiki a kudu, saboda ministocin sun tsaya suna bin abu, an gama. Mu ko gashi har sai wannan gwamnati ta sauka, wallahi ba a gama Kano Abuja ba. Aikin ya tsaya takat. Maimakon a gyara, ɓanna aka yi, saboda an ɓaɓɓarke wajen da yanzu ba za a iya gyarawa ba. Sai dai in Allah ya taimaki mu wata gwamnati ta zo nan gaba kuma wataƙila ita ma in an sa mun dace mun sa'a.
Shekara 3, mai girma sanata, za su iya daure a gyara ba?
Wallahi ba su Wallahi ba su gama ba.
Su gyara a halayensu.
Ai ba zan ka fara ba, ba zan ka fara ba. To Kano Maiduguri shekara 10 nawa aka yi, an gama?
To mai girma sanata, tun da gyara muke so, a ba da shawarar da ya kamata ya yi abin nan.
To Kano Katsina kilomita nawa ce, shekara nawa tun lokacin Yar'adua an ƙara sata? Ai ba saboda haka nake ne rantsuwa ma akan Kano Abuja ba za a gama ba, wala ba zan ka fara ba, tun ba za a gama ba har su sauka ɗina.
A ba da shawarar da a gyara din.
To kaga wannan ba rashin kishi da ya wuce shine abin da wannan shi da kai sai ga ƙara dugun mun hankali. Nake ta gano wa'annan abubuwan, gaskiya ne kai hange cewa ba ma son kanmu, ba ma kishin kanmu, ba ma tsayawa mai wani abubuwan. Kuma in ka faɗa ba za su saurara ba, saboda idan shugabannin namu sai dai a cewa Buhari ya ƙi mana kaza, Buhari ya ƙi mana kaza.
Ya gaza ma ƙiri wani arewa zai ce wai ya gaza.
Ya gaza, a ta zagin sa ana cewa, ah, to shikenan, Buhari ya gaza, ya zai gaza? Ya ɗauko mutanen ku ya ba su mukami, sun je da buƙatar nan yaƙi.
Ko shi zai ce a lallai ai kaza wuri kaza.
Shi ɗaya bai zai iya koya, me zai sani, zai me san ma abin da ake ciki? Ai ku na ku je ku yaƙin tun da an ba ku wuƙa da dama. Yanzu kamata ya a ce mu Kano misali kan ma a mana titin ka ai komai ma, kowanne an je na musu abin da suke so. Mu abin da a nan arewa muke buƙata, Audu Bako sun zo sun mana dama-damai, sun kafa mana harkar gona.
Dama-damai.
Baban gida ya zo mana Challawa Gorge Dam ɗin.
Na'am na'am
Challawa Gorge ɗin nan duk wasu Afirka babu kamar sa.
Haka ne, ƙwarai.
Amma fili nawa aka gyara mana? Mutum nawa aka buɗa su samu abinci?
Ko channel ɗaya ba yi ba.
Ko channel ɗaya ba yi ba.
Sai iya nan.
Tun da baban gida ya wannan dam ɗin da duk wasu Afirka ba kamar sa, a ce duk ministocinmu da duk shugabanninmu da suke hawa mulki ba za a zo a ce a buɗa a ce da Ƙaraye da Kiru da Gwarzo da Shanono da Bagwai da eriyoyin da suke wajen nan ba sa ci da Najeriya gaba ɗaya ba. A yi an yi shirme. Wannan dam ɗin ya sai ce da
Kuma ga har sun fara cicciki a da madaman Distinguish.
To ka gani? To ka gani, to kaga wannan irin wannan shine fa ya kamata a yi kishi a yi shi. Babu, ba mai tunanin wannan. Kowa turubi yake sai gida, turubi yake tara dukiya, kuma ya zo tara, shekarun sun tafi ya kai 70 da wani abu, ya tara wani abu shi ke da faɗi ya mutu, yaran su su shasha. Yanzu Allah na tuba, ai mun gafara, ba wai ba ƙyashi nake ba, takaici nake. To ina alheri kana musulmi ka tara kuɗi, ana zo ana sama wuta, kai shekara 70 a duniya, me za ka yi da kuɗi? Ai ba abin da za ka yi sai kamar abin da shi faɗa kai da ka faɗa cewa mu yanzu ciwon mu na bayan mu su taso, ƴaƴan mu da jikokin mu su ya kamata mu gina a gobe. Mu an gina mana yau, alhamdulillah, ba abin da mai ba abin da mu gani ba. Yanzu ni da kai da irin mu, in za mu ce za mu nemi kuɗi, me za su yi mana? Ya kan abinci mu nema, shikenan mu samu abin da mu ci abinci ruwa kan mustura. Me za mu yi? Ai gobe kamata mu zauna mu gina wa yara na baya, mu gina society inda ba za mu tafi a zo ana mana Allah ya isa ba, ƴaƴan mu zo su zama bayi.
Haka ne.
Don dole in ba a zo an wannan abun ba, za su zo a zama bayi, a zama yan kallo. To wannan gaskiya fi sabilillahi, duk shimfiɗar da kai nan sai mutum yanzu awa 10 yana fasa ta, yana fasara ta. Ba ƙaramin abu ka ɗauka dunkule kai shimfiɗa kake cewa gashi kaza kaza ba, fi sabilillahi. Da haka fi sabilillahi akwai buƙatar a wannan program ai Arewa ina mafita ne ko?
Haka ne.
To lallai mu so kanmu mu arewan, ba abun kunya ba ne.
Kamar yaya?
In zaɓe ya zo na shugabancin ƙasa, mu tabbatar da mun zaɓi mutanen kirki wanda suka yi aka gani.
Da a aje siyasa.
A aje maganar siyasa.
mutumin kirki.
Wanda ya yi aka gani, wanda ya kwatanta. Duk mutumin da ya kwatanta kishi, kamar satin da wuce na ai magana ilimi, ilimi na ta jaddada ta kamar da professor yi. To wannan ma duk mutumin da muka ga yana da kishin ilmantar da al'umma, duk mutumin da muka ga yana da kishin gina al'umma, ya sama al'umma madafa, musamman samarinmu da matasanmu, a sama musu madafa, makoma, madafa, madogara, to lalle irin su ya kamata mu sa a gaba. Shine kawai za mu yi wa kanmu aiki, mu yi wa Allah aiki, mu yi wa addinin mu aiki. Mun aiki a samu mutanen da suke da kirki da za su gina al'ummarmu, za su gina mana arewanmu, za su gina mana Najeriya mu.
Wannan shine shawara ta. Mu manta maganar wancan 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 jam'iyya ko wancan, a mu duba a cikin 'yan takarar nan wane ne ya aka gani tun daga primary election. Ko wata jam'iyyar muke yi, muka gama da aminai a wata jam'iyyar da ya fito, mu sa baki, mu sa hannu, mu tabbatar da a primary election wani ɗin nan fi sabilillah in Allah za mu duba yayi kaza. Kun ga shi fa ya kaza, shi ya kaza, ya yi kaza, ya kaza.
Mutumin kirki.
Harkar ilimi da tafi damun arewa da ita ce in ka same ta za ta yi maganin abu da yawa. In ka samu ilimi za ka yi maganin harkar lafiya, za ka yi maganin harkar abinci da gona, za ka yi maganin harki duk wani abu da ka sani sai an ilmanta an fahimtar da mu za mu yi. To irin nan su wane ne suka gwada wannan kishi? Ba mutanen da ake magana a ai wani mai kuɗi ne, a yana da kuɗi. So da yanzu abu ya lalace, in ka fito takara ma ko aka ce za ka sai ce ya zai iya kuwa? To wai iyawar fa kana da kuɗi zaka ba su, sai a ce wai zai iya. Iyawan nan kuɗi ce, ba wai iyawan nan gogayya ce ko kishi ne ko kuma sanin ya kamata da makama ba ne. To kaga Alhaji Haruna, ai dole mu kan mu faɗa, dole mu faɗakar da mutanenmu, dole kan mu ji tsoron faɗar gaskiya, ko za mu yi baƙin jini ko mai za a faɗa.
Gaskiya ne.
Duk abin komai ɗacinta, komai haushin da mutane su ji, ka faɗa musu gaskiya ga lamari yake. To shine ka fita ga Allah, ka fita ga wannan mutanen. Mai hankali nan gaba ya tunani ya ga cewa kaga fa wani gaskiya ya faɗa. Saboda yanzu a maganganun da nake yi da wanda ne wancan satin da yawa wasu ba zai musu daɗi ba.
Ai kuma gaskiya ce guda ɗaya. Waɗansu kuma za su ga cewa to yaya ma za a zo a gyara ɗin.
Ai ba ba ruwana. Sai mai mutum mai kamata kai ƙarya don a so ka ba, ka faɗi magana da take mai hankali nan gaba zai gaskiya wani fa gaskiya faɗa, ya ji daɗin haka. Me nake nema yanzu? Sai ai yanzu ba wani zaɓe da nake nema sai dai fatan Allah ya shirya wa 'ya'yanmu da jikokinmu gaba. Fata na kenan mu musu shimfiɗa. Lalle mu zaɓi 'yan uwanmu, mu zaɓi namu mai kishinmu, mu zaɓi namu wanda ya aka gani, mu zaɓi namu wanda zai tabbata zai iya iyakacin sa Allah.
Gaskiya ne.
Amma in ba ka za mu bi babu. Yanzu ba mu yi mana ba, gobe kuma muka da suka can suka zo suka karɓa kuma su zo su an musu, yanzu kuma su zo su yi wa kansu. Shikenan mun tafi kenan, an ƙara samu. Yanzu an sumar da mu, muka yadda kuma suka karɓa can, to sai a ƙara samu kuma. Wanda ya kamata mu kawo hankali kusa, mu kawo da kwaɗayi, mu tabbatar da cewa in namun suka yi, wallahi insha Allah za mu amfani fiye da abin da za mu amfana yanzu da muke ganin za a ba mu kaza mu kaza.
Haka ne.
Eh, wannan shine. Kuma lokaci ya zo tun da muna cikin fagen dai na siyasar, ba za mu daina ban Allah da mu da ita mutuka raba. Dama ita siyasa ba a bari. Akan wannan ina mafita, to wannan ita ce mafita.
Kamar yadda cikin wannan gabar dai da kake cewa na yi shimfiɗa, kamar yadda na faɗa, duk lokacin da aka zo takara za ga mutane da sun fito, mu kowa da abin da yake nema. Za ga mutum ɗaya ne zai hau kujerar nan, za ga mutum 20 goma suna so. To muna gani yadda ake musamman ƙasashen waje da kuma kuɗin namu, daga inda aka ce an zaɓuwa ne, to kuma kowa sai ya aji adawa, sai a zo wuf ya za a yi. Amma mu nan kana jin yadda ake falliya, ya za a kai mutum ƙasa, za ta kai mu ga gaci kuwa mu samu wani mafitar.
To ai shine dama nace babban maganar jam'iyya mu bar sa al'umma mu a gaba. Gaskiya ne, za ga yawanci su ko mutum da suka yi takara ana gamawa, wannan kuma harshe biyu ne abun. Shi wanda aka zaɓa ɗin nan sai ya zama magnanimous. Magnanimous a turanci abin da ake fi ya zama kuma ya zo ya rungumi kowa. Kamar da Malam Aminu Kano ya faɗa, Allah ya ji kansa. In ka kada kuka kuna kokowa da wani, ka kada shi, Kakka taka ma wuya.
Kakka ce sai kayanka.
Kakka taka wuya.
Eh, tunda dai an kada Kuma a runguma juna.
shi ka kaɗe makura. Sai a runguma juna, sai a tafi tare. To amma mu problem ɗin mu biyu ne. Na farko, su wanda aka kayar sai su ki saki, shi kuma wanda aka kayar sai ya taka mutane wuya. In yi kada kai taka wuyanka, to kai ko in ka samu ka fusge, a sai ka nemi kai ka kai shi kaske kuma.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka idan ka hawa harshe biyu ne, kai in ka kayar kai ka rungumo.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ka kakkaɗe mutum ƙura, sai ku tuta.
Kai kuma ka yadda shi Allah ya nufa.
Sai ka ce to shi Allah ya ba, to mun zo Abin da yasa nake neman takarar nan saboda A samu ci gaba.
A har gaba. a samu ci gaba.
To kuma ga abin da nake so in yi, ga abin da nake so in yi, in baka a rubuce ko kuma zo na in tattauna ka ɗau note. Dama ni so nake in ci zaɓe dan in yi kaza da kaza kaza, sai ka karɓa.
Shikenan.
Wannan ma ce ni ma dama so nake in yi zaɓe dan in gina mutanen mu ta hanya kaza da kaza da kaza, sai ka karɓa. Kai kuma sai ka zauna in ma da abu tunani, sai ka ce to shikenan, yanzu zan yi advisory committee.
In kun girma da ku zo ku zama kwamishinoni ko ku zama ma'aikata na, to zan advisory committee.
Haka ne.
Sai ka advisory committee na 'yan takarar nan zama su ne masu baka shawara.
Masha.
Sai a zo a tattauna wannan dan idea kowa da yake da ita da za a yi wa al'umma, da taka da kake da ita da ya sa ka taho takarar nan, shikenan sai a zo a riƙa miƙawa, tana zama, ana miƙawa tana zama, ana miƙa tana zama policy ɗin da abin da ya kamata a implementing. Ana formulating policies ta kansu. Na wannan yana so kaza, wannan ka zo su council na advisory council sun kawo, shikenan sai a zo a tabbatar. Sai ga da kai da su kun gina al'umma. Da kai da ku duk burin ku ya cika tunda su kuka gina al'umma.
Haka ne.
To amma ba haka yake faruwa ba. Wani takara yake don ya ga me zai samu, wani takara yake don ya ga in samu ofis ɗin nan, wani ya sai gida a kaza, ni ma ina so in saya, wani ya mota kaza na so in yi, wani ya yi kecere ni, ni ma ina so in kecere ni. Domin da ake kenan. Da haka kawai da yawa an zo an ci zaɓen ko an samu ofishin. Sannan kuma fi sabilillahi shugabanni ba sa taimakawa al'umma, musamman gwamnoni ba sa taimakawa. Yanzu ciyamomi da kawunsiloli nan, tunda aka ce ana da hukumar zaɓe ta mai zaman kanta ta jiha, kowa ya sani daga shekaru barkatai zuwa yanzu, tsakaninmu da Ubangiji mun san ba zaɓe ake ba, ba wai ko a duk Najeriya ba, ba magana Kano nake ba.
Ba zaɓe ake ba.
Duk Najeriya ba zaɓe ake ba, ƙaƙabe ake, ƙaƙabe ake. Don duk wanda ya zo ya tsaya takarar kansila, ya zama shi ɗan takara, to ya zama kansila. Duk wanda ya zo ya tsaya takarar chairman, ya zama ɗan takarar chairman, to ya zama chairman, don ya mace ya gama. Don haka yanzu primary election ɗin ma ba a yi, selection ake, primary selection ake.
Subhanallah.
Selection ake, a zaɓa ce to ku mutum nawa ne, wane ce to kai wane, shikenan ku ƙyale masa. Ba ku isa, ka isa ka kyalewa? Ana rigima da gwamnati ko ana rigima da jam'iyya?
Haka ne.
In an zo zaɓen, har ta kai ma yanzu ba ma zaɓen lokacin gaban ba, har na majalisar tarayya, sanata da waye, yanzu shi ma kansu kakabe ake. Saboda me? Saboda jam'iyya ce, gwamnati ce.
Haka ne.
In aka ce ka bari ka ki,
Wanne ne ba za a iya tankwara ka ba?
In an ce to ku za ku yi takara, ku kaza ne, eh to wane ku ƙyale wane. In ka ki ma ka ɓata lokaci.
Sai a taru.
Za ka ɓata wahalarka da kan zuciya, saboda gwamnati ce, jam'iyya ce, za a karya ka da ƙarfin tsiya a rubuta abin da ake so kuma ya tabbata.
Subhanallah.
To kaga wannan baya taimakawa. Sannan haka su ma ƙananan hukumomi suke, sai mutane za su fito masu quality, masu ideas, wanda za su iya zuwa su yi mutane abubuwa. Sun to da samari da ƙarfin zuciyarsu, sun yi karatunsu, sun hango abunsu, sun tsaro abunsu, za su zo, jama'a su na son su, samari na son su, mata na son su, jama'a na son su, wanda in zo aka yi tinki na primary election su zo a zaɓa. Amma sai a zo sai a danna mutum, sai a ɗauko yaron wani ko yaron su wanda za su juya shi yadda suke so, shikenan sai a ce shi ne ƙyale masa. Kuma dole a ƙyale masa, tunda ba zaɓe za a yi ba, rubuta za a yi, ko ku nawa ka fito kuka yi zaɓe. Don haka ma wallahi da mutane za su gane in an zo za a zaɓen lokacin gama irin wannan, kowa ya ki fitowa, kowa ya ki fitowa, ce kai Rubuta mana, to me amfani?
A ƙyale sun rubuta abin da suke so.
Ka taɓa ganin an zo zaɓen lokacin gaman mutane sun zaɓi wanda suke so?
Gaskiya.
Ai wanda duk gwamnati ta tsayar shi ne ɗan takara, kuma dole shi zai zama. Yaushe rabon da a yi zaɓe a ƙaramar hukuma wata jam'iyyar da take ta hamayya ba ta wanda ta gwamna yake ciki ba ta ci kujera ma ɗaya? Ai 100% dama da kansila da ciyama.
Kaza ta kwanta ta yankashe duka.
Ta yankashe. Kaza sai kun ta yankashe DIN. Kaga to haka ba za ta yiwu ba.
Allah.
Saboda haka wannan fi sabilillahi sai mun ƙoƙarin mun canja shi, kuma mutane su za su canja wannan, su san ciwon kansu, a kishi. Kuma na san yanzu dariya wani yake mace, a wannan busa kakewa zai saurare ka ma ba za su yi ba. To a hankali wata ran za a yi.
Haka ne.
A hankali, a hankali. Don haka ba a da gwagwarmaya ita da irin wannan canji ba a kosawa da ita.
Haka ne.
Za ka yi yau, kai gobe, kai jibi, kamar da su Malam Aminu Kano suka yi, kai yau, kai gobe, kai jibi, har sai wata ran kuma in Allah da Allah ya kawo lokaci da za a yanzu a samari sun fara gane kansu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma ai sun fi mewa. A population din Najeriya yanzu kashi 70% samari ne.
Samari ne, matasa.
Matasa ne. Matasan nan kuma sun taso yanzu sun fara fahimtar kansu.
Sun fara hankali. Mutum kaɗan ne a matasan nan ba san ciwon kansu ba, amma matasa yanzu su suka san kan ciwon kansu, musamman Kano ɗin yanzu. In ka duba abubuwan da suke faruwa, suka faru kwanakin baya, ɗan zaɓukan na baya, za ka san cewa eh, matasa sun farga. Kuma yanzu na imani yanzu ma suke farga, saboda sun gano ina ya kamata su yi, me ya kamata su bi, me ya kamata su yi, kuma ya kamata a yi. To kaga mu kuma muna da experience din, muna wannan faɗakarwa, suna ji, suna ji, muna musu huɗuba. To ran da suka tashi fa, suka tashi suka yi bore, to fa su canji ya zo. Shi ne revolution. Ba wai sai an da gidajen mutane an kashe mutane ba, canji ya zo. Ran da aka zo zaɓe na lokacin gama, kowa ya ki fitowa.
Wato ta Malam Aminu Kano, naƙin da ta zo Naƙi.
kenan. Naƙi ta zo.
Allah
Kowa ya ki fitowa. Amma yanzu ai ta wani abun da yake faruwa, yawanci irin mutanen ma ta Malam Aminu Kano suke. Ka san Malam Aminu Kano ne aka zo aka yi mulkin Gowon, ya yi minista na communication, ya yi na information, ya yi wane ne, aka zo Ya yi health.
health.
Aka zo, sai aka zo aka interview. To malam, yanzu to aka zo za a yi zaɓen NPN da suwaye za su ba da. To malam, yanzu ina dan takara lokacin na shugaban ƙasa a PRP. To malam, yanzu gashi an mulkin soja, an yi waye, an yi wane ne, kuma yanzu gashi za a yi farar hula. Yanzu kamar malam, mai kake ganin kun koya a mulkin soja?
Kabiru Fage ne mai wannan tambayar.
Me ku koya? Me ku koya a mulkin soja? Ya ce, me ka koya? Ya ce, na koyi tsoro.
Ya fasara? To ya fasara tsoro din?
Ya fasara tsoro.
Na'am.
Ya ce na koyi tsoro. Samana ya tsoro ce a tsoro da kana gani ba daidai yake ba ka iya magana ba.
La ilaha illallah.
Saboda soja ne, kana kallo, kana ji, kana kallo, ba za ka komai akai ba. Shine tsoro din. Ka ai sai tsoro kawai, kana abu da daɗi wa daɗi, kana kai dai ba ka so, amma dai kana kallo. So ce na mun koyi tsoro.
Kuma da abubuwan da ya faɗa ga sun tabbata. Kar ku yadda wa'annan masu ɗamarar nan su san kasuwa.
Yawa, kar ku sai su san kasuwa.
Eh, kar ku yadda su san siyasa. To ga su.
To suka da yin dama. Ke je mun koyi tsoro kuma haka ne.
La ilaha.
To yanzu tsoron ta wuce. Tunda mu mun zo muna maganar. Ka gane ko? Kuma wasu ma suna magana, shi ma ya zo ya maganar. An samu canje-canje da yawa.
Haka ne.
Saboda haka na san samarinmu ma yanzu wallahi zaka ga sun tashi.
Haka ne.
Dama sun tashi, sun fara motsi.
Masha Allah.
Kuma dan abin da aka yi na baya ya buɗe musu ido, sun samu experience. Abin da ya faru da ba zai ƙara faruwa ba, sai dai in wani sabon abin da ya zo, shi ma kuma zai zama darasi a kansu. Gobe ma jibi ma za a yi, shi ma ba zai ƙara faruwa ba.
Zai zama darasi.
Zai zama darasi.
Kullum akwai ilimi zai ƙaru.
Shi ne Ana samun ilimi. Yanzu ai mun ilmanta abubuwan da ya faru yanzu baya, ai mun ilmanta.
Gaskiya ne.
Yaran ma sun ilmanta.
Gaskiya ne.
To abin da ya zo yanzu aka gani, duk abin da aka yi na 2019 nan, wallahi tallahi ba isa a yi shi a 2023 ba, sai dai kuma a kawo sabon wani abu wanda ba a shammace su da shi.
Gaskiya ne.
In dai wa'annan yaran ne, saboda yaran zamani ne, suna da basira, suna da fikira, sun san abin da suke yi. Kuma masu jajirtattu ne su samarin mu na yanzu, tunda ilimin su sun fi mai ilimi. Lokacin su yanzu ya fi wayewa. Mu lokacin da muka yi abubuwan mu da ƙarfi muka yi, ba kamar su ba. Suna da facilities yanzu, suna da avenues na sanin abubuwa fiye da mu. To kaga, to wannan shine nake
Masu sauraron mu, kuna sauraron wannan shiri na Arewa Ina Mafita, wanda yake zo muku daga wannan gidan rediyo mai albarka, wato gidan rediyon Garanti, inda muke tantauna da mai girma Sanata Alhaji Rufa'i Hanga, a distinguished sanata. Da yawa da an zauna ana tantauna da 'yan siyasa da masana, suna cewa ƙasar nan tamu an ɗauki tsari mai tsada. Ga Allah ya mana arziki, an ɗauko tsari mai tsada na wannan tafiya, wanda yake za ga cewa ga shi dai ma'aikata kowa yana bakin aikin shi, amma sai ka ga gwamna ɗauki mai ba da shawara, mai mataimakinsa wajen 100 da wani abu, wani 200, waɗansu ma 400, kuma kowane aka tashi budget za a yi mai, kuma bayan an budget a ware mai abubuwa wanda yake ba fa watsuwa su yi ga mutane ba, ana ganin an ba da aiki ne. To wani tsari ne in dai duk kowa ya yarda, har ɓangaren ku na dattawa da ko kuma in ce majalisar ƙasa sun yarda cewa wannan tsari mai tsada ne, babu yanda za a zo a gino tsari wanda za a zo dukiyar ƙasar nan Ta amfana, maimakon a ce a ta yaɗa ta ana kai waɗansu suna jibgiya. Ba fa kowa ba ne yake ɗiba ya ba mutanen. Yawanci kamar yadda ka faɗa, mutane ne kawai waɗansu suna samun dama ne kawai su azurta kansu, su azurta wanda suka so. Ya za a yi a dubi wannan tsari da mutane suke kira wannan tsari namu mai tsada ne?
To, fi sabilillahi, tsari mai tsada ne. Kuma tsadar tasa tawa biyu ne, kamar yadda ka faɗa. Na farko, wannan mutanen da ake iba ba lalle ba ne, son zuciya ne. Yawanci saboda jam'iyyun nan za su ce mai mukami kaza, mai mukami kaza, su su iya zaɓe na primary election. Da haka akwai gwamnan da ya saka ma irin waɗannan assistant assistant da wane ne ɗin guda dubu da wani abu, saboda kawai in an je zaɓe su zaɓe shi, sa da ƙuri'a in an zo primary election. Ka gane ko? Wannan saboda son zuciya ne, ba da ana buƙatar su ba. Mashawarta mara shawarta da yawa ba su da amfani gaskiya, tunda me suke shawarta, me ake amfanawar? Sannan kuma na biyu shine gyaran zai yi wahala, saboda abu ne da sai an yi gyaran constitution, tunda constitution ɗinmu shi ya kawo wannan tsarin mulkin, kuma mutanen da suke amfana ta wannan haka suna da hannu wajen gyaran, ba su bari ya yiwu ba. Kamar magana da muka yi ne ko wancan satin ne ko ɗazu ne, wajen shimfiɗaka da kake magana akan local government a ba su cin kashin kansu ɗin. Kaga constitution ce ta providing ɗin joint account. To amma ana abusing ɗin abun, wanda za su canja abun ya kasance direct constitutionally, kuɗi ya tafi direct asusun ƙaramar hukuma.
Haka ne.
Wanda za su sa a gyaran constitution nan ba su waƙa ya faru ba. Gwamnoni ne. Gwamnonin nan ba su za su 'yan majalisa, amma 'yan majalisa nan a jihun gwamnoni suke, sai abin da suka ce su yi suke yi. Rubber stamp ne 'yan majalisu. Duk hatsarin doka in gwamna ya kawai 'yan majalisa za su yi ta, kamar gobe ba ta zo ba. Yanzu mu nan misali a Kano ma ai an yi dokoki, an yi wasu abubuwan da gobe za ta zo, kuma wallahi sai an wawaye ta. Kuma duk dan majalisar da yake zato cewa shi ta sha an bashi wani abu ya je wani abu, in an yi wancan da yanzu ba za ta yi ba. Zamani ya canja, lokaci ya canja, akwai tarihi, akwai record, sai an fito da shi. Ko rijiya ya shiga sai an fito da shi, sai ya ansa abin da ya yi, saboda akwai record. Ai ba za a yi ku zo majalisa ku yi resolution ko ku sa hannu ko kuma ba sa ku sitting ba. Duk da ku zauna akwai list na wanda aka yi sitting. In aka resolution an san mutum nawa ne ƙuri'ar, kuma sai an san su wane ne. Do wannan sai an bibiyar duk wanda ya karɓi kuɗi.
Duk shekarun nan?
Ya wani abu ya kashe.
Duk wa'annan shekarun.
Wallahi tallahi, no, musamman na yanzu abubuwan da ake tabargaza da ake yanzu. Ai da ba farga ba, da ba wani ƙungiya ko group da suka damu su documenting waɗannan abubuwa don gobe a waye baya.
Haka ne.
Yanzu ne muke da ƙungiyar da yan majalisa, kayan da gwamna ne kawai za a kama in yi sauka ya yi sata shikenan ya shiga uku a ta abu, yan majalisa ba a magana su. To yanzu yan majalisa suke ɗaure gwamnati gindi ma, mu muna ana da ƙungiyar tana nan ana documenting abubuwa da sai su ba ta su kansu, saboda sai an wannan za a yi maganin yan majalisar da suke zuwa ko ake naɗa su, tunda su ma kansu kamar ciyamomi ne. Ba a barin mutum ya takara a majalisa sai wanda aka san za a juya shi ko wanda bai san kansa ba. Ai ko a Kano mun gani, ga wannan tsohon dan majalisar Nasara na jiha, sunansa ne ma ni ma manta sunansa, mutumin ne kuwa, mutum domin jam'iyyar da shi, saboda ya san ciwon kansa, ya san naki, yana kutunta, sun hana shi komawa. Da ata nan na fage ɗin nan, shi ma ya san kansa, sun hana shi komawa. To irinsu irinsu akwai su ɗan majalisa da aka kawai da gangan saboda suna challenging ɗin gwamnati in ta kawo abu, sai a hana su koma misali. To duk Najeriya akwai irin wannan. To kaga dole sai mun zo an maganin abun tun daga nan fara. Ba wai gwamna ne kawai yake da laifi ba in yi abu da yana sauka shi kenan a ce ba shi da immunity, garkuwarsa ta ƙare, sai a bi shi da duta da kulli. A'a, yanzu an daina wannan. In ma za a yi gwamna, sai yan majalisar da suka ɗaure wasu gindi abu, sai su kansu sai an bayan su. To irin wannan abubuwan dole ne a Alhaji Haruna, dole ne ko za a ji haushi ko ba za a ji haushi sai mun faɗe su. Kuma su samari su suke da wannan Don haka nace maka lokaci ya canza.
Gaskiya ne.
Wanda suka kawo idea suke wannan harkar, suke aikin, suna nan, suna da abokansu suna aiki, wa'yansu kafin su suna aiki, suna ta kawo musu information ana ajiyewa.
Gaskiya ne.
Su suke gaya mana cewa ai mu kaza, ai mu kaza, muka ce wannan yayi daidai, ku ci gaba.
Gaskiya ne. Distinguished, kuna zaune kuna kallon yadda abubuwa ke tafiya. Akwai malamai, musamman malaman addini, wanda suna faɗakarwa, ana ƙoƙari a gyara. Da dai gaba ɗaya fitowa ake a ga a faɗi gaskiya ga gwamnati, ba a kwaɗayin kar a dirakan mutum, ba a kwaɗayin kar a hana mutum wani abu. Malami zai zo ya ce a ji tsoron Allah, za a yi hisabi, za a yi kaza. Sai ya zanto har Allah ya kawo mu waɗansu daga ciki suna son su shigo fagen domin tunanin cewa idan wanda yake faɗin ga ranar da za a tashi a yi lissafi har ya zo ya shiga, to ko gudun kar a ba su dama su zo su kawo gyaran ne, sai ka ji an wuf ana cewa ana neman a kawo kalmomi wa'anda za a durƙusar da su jikin mutum ya sanyi. Me kake, ka fahimci inda nake nufi?
Na fahimta.
To me kake ganin?
Ni haka malaman nan akwai wani, ba zan ce ko wa'azi ba ne, faɗakarwa da ake taɓa mana. Kai dai ka bi ta malam. In malam ya faɗa aka kai, amma ka bi ta abin da yake Ka bi faɗarsa, amma ka ba aikinsa.
Ba sai aikinsa.
Yawancin malaman
Kila sai a zo a dace ma shi ya ba da shawara a bi hanyar daidai.
A tun da ai malami ne, duk abin da ya faɗa maka gaskiya ne, amma ba shi lalle ya aikata ba shi. Dan ka ce ka bi faɗarsa amma ka bi aikinsa, saboda za su faɗa maka abin da sun san sani ne, amma aikatawar ba lalle ba ne.
Haka ne.
Da haka suke yi da yawansu yanzu. Kuma wasu abun kunya, abun kunya, sai su fito na fito su mursisi su zo su haka siyasa. Wannan ya zagonye wa wasu malaman martaba.
To na'am.
Su ne ya kamata su zama suka fi kowa martaba a matsayin su malamai masu ilimi, iyaye.
Haka ne. Haka ne.
Su ya kamata a ce su ne magana ta ƙarshe.
Haka ne.
Su ne shugabannin da in suka faɗa dole a ji.
Haka ne.
Kuma dole a mutunta, a girmama. To amma wasu sun lalata musu wannan Ribar.
tafiyar.
Saboda aka ga yanzu malami ya faɗa ka rabu da shi, wani ai kaza ne, ai malam kaza ka da shi, malam kaza ai kaza kaza ne. To
da ba yarfa ba ne.
Ba yarfa ba ne, tunda aka ai an yi abun gashi kudu ka sani. Amma da fa ai malam ya ce malam wannan zance ya mutu kat, ba shugabanni da wuce malamai.
Gaskiya ne.
Akwai su har yanzu, amma ana ga maka wasu sun ɓata musu suna, kuma an cewa ke ɗaya shi ke ɓata gari. Da haka wa'in suke jama'u masu ai yanzu malamai sun zama kaza, ai su malamai sun zama ayan shashata, ai malamai sun zama masu kwaɗayi, ai malamai sun zama kaza, ai wani malami kaza kaza ne, ai wani duk irin wannan zaka ji yanzu. To amma kuma wake ɗaya ne ke ɓata gari, don wanda duk ya malaman da suke ake waɗannan ai ba su takara sun karya ba. Ba su takara sun karya ba. Wanda suke da wa'annan abubuwan da ake faɗa ɗin. Amma wanda ya suna da yawan gaske. To amma ga ake cewa ke ɗaya, ai Bahaushe ya yi dabara yake shi ke ɓata gari. Ka gani, wake ƙwaya ɗaya, wato malami mara kirki ɗaya yanzu ya ɓata malami wajen 1000, ana masu kuɗin goro, ana masu jama'u.
Haka ne.
To ga abu ya lalace.
Mai girma sanata, tun da muka fara maganganun nan muna yi akan 'yan siyasa, muna yi akan shugabanni a 'yan siyasa, shugabannin 'yan siyasa ma misali daga sama zuwa ƙasa har zuwa kansila. Mu ma talakawa akwai tsabi'a da babu ita a mutanen da, ta yadda za mu zanna mai magana ta alheri, kamar yadda hadisin manzon tsira ke cewa ka faɗa alheri ko kai kawai. Duk lokacin da aka zauna wurin faɗa-faɗe, wani ƙir zai ji ɗan wani abu a rediyo zo ya ta ƙara ginawa. Ana zagin shugabanni, bayan kuma ga malamanmu suna faɗi suna cewa zagin shugabanni fasikanci ne. Mai hankali shine zai ce misali kafin a yi zaɓe, maimakon a yi ta hayaniya ana sayawa na sai kaza sai kaza, a riƙa addu'a Allah ka dubi ka kawo wanda zai ji tsoronka ya ji tausayin mu. To yanzu duk da muka yi mun yi akan 'yan siyasa da kuma shugabanni masu jagorancin siyasar, to mu kuma talakawa mu ko me ya cikas ɗinmu?
Cikas ɗinmu da abin da ka faɗa ɗin nan, a addinance bai kamata mu riƙa zage shugabanni ba, sai dai musu addu'a. Saboda in muka la'ance su, Allah ba ruwansa sai ya karɓa.
In zaluntar mu suke, shi ba ruwan Allah, yana karɓa addu'ar da wanda aka zalunta. In muna zagin su, muna tsine musu, muna la'antar su, zai karɓa. Kuma abin da su yi mana masifa akan mu za ta kare. Da haka ba a san zagin shugabanni.
Gaskiya ne.
Kana la'antar su, Allah zai karɓa, kuma za su lalata su yi muka dawo kanku talakawa.
Kuma abin ya dawo kan
Da haka abin da za mu yi wa malamai shi shugabanni addu'a, kamar yadda kullum malamanmu a masallatai suke cewa Allah ya jagoranci, Allah ya dafa riko da hannunsu, Allah ya musu kaza, shi ya kamata. Ko baka san mutum, sai ka masa addu'a, Allah ya shirye shi.
Haka ne.
Wane ya kaza ya kaza, sai ka ce Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya gane, Allah ya kaza, Allah ka mana maganin irin wannan abubuwa, shikenan. Amma zagi da la'anta ba namu ba ne akan shugabanni. Kuma amma faɗar laifinsu daidai ne, don in sa ji sa gyara, ko kuma wanda za su gaya musu su ji, su faɗa musu su ji su gyara.
Haka ne.
Amma zagi da la'anta da addu'a muguwa bai kamata mu musu ba, za ta faru. Na biyu kuma, mu talaka wani lokaci san abin mu san zuciya ne. Zagin ma da muke yi don ba a biya mana buƙata ba ne. Mun so a mana abu ko na son zuciya ko wanda bai cancanta ba, sai mu zagi shugabanni. Wani abun son zuciya ne, wani abun kuma gaskiya ne, su suka son zuciyar. To da haka nake cewa kan mai musu muguwar addu'a in sun son zuciya ko sun batanci ko sun cuce mu, mai musu addu'a Allah ya shirye su. Amma abin da suka yi laifi, ai dan mun ce Allah ya shirye su, ai bai ɗauke zunubin a kansu ba, yana nan za su haɗu da Allah.
Gaskiya ne.
Kuma bai ɗauke gobe in an nemi a waiwaye su, a waiwaye su ba, a yi musu hukunci.
Haka ne.
Amma saboda haka zagin mu da la'antar mu da amin musu, mu za su dawo kanmu ta cuce mu. To maimakon ta cuce mu, mai musu addu'a, sai Allah ya dube mu, ya sa abin da suke bai cuce mu ba, ya ƙi cutar namu saboda mu fuskanci abin da suka yi.
Haka ne. Haka ne.
To wannan ni shine shawara. Amma mu ma gaskiya da laifin mu, wani talaka ba mu da yakana, ba mu da haƙuri, ba mu da haƙurin talauci. Mu za mu ta kai kanmu kwalama da kwaɗayi da buƙata, in an wulaƙanta mu ba a ba mu zagi. Wani lokaci mu za mu yi ta kwalama mu ishi mutanen.
Abin ma na son zuciya ne za a je nema.
Yau wani son zuciya ne. Yau da gobe sai Allah. To wannan mu muke yin kuskure fi sabilillahi wani lokaci. Idan haka ya kamata mu dubi kanmu, mu dubi Allah. Allah nan da ya halice mu ya ishe mu.
Haka ne.
Ya ishe mu. Kuma a kullum ka fawwala Allah, ka zama contented, sai ga kullum kana da shi ne ake magana wadar zuci a wajen waje, kana da wadar zuci za ga insha Allah alhamdulillah. Eh, wannan shine.
Na'am. To mai girma sanata, idan muka koma ta ɓangaren tsaro, wanda yake in aka dubi yadda da shugabanninmu, sarakunan gargajiya suke taimaka a ɓangaren tsaro, za ga misali ƙaramar hukuma ta Gwarzo akwai dagaci 146 a ƙaramar hukuma, sannan ana haɗe da Shanono da Kabo. Amma ɗan doka uku ne, ko in ce ɗan sanda uku ne, da mai igiya uku, da mai igiya biyu, da mara igiya. Su kaɗai ne suke lura da wannan, ana zaune lafiya. Amma yanzu dubi ƙananan hukumomin an rarraba su, ga 'yan tsaron da yawa, ga 'yan ƙato da gora, ga abubuwa da yawa, ga abubuwa da yawa, amma harkokin tsaron nan ba su kai ingancin na da ba. Biyayya tsakanin shugabanni da talakawa, tausayawa tsakanin shugabanni da talakawa, da abubuwan sun canja. Ya samu gyara wannan ɓangaren?
To wannan bisa layi abin da gyaran da za mu yi wannan shine magana da shi ma kwanan baya mun taɓo ta. Da duk unguwa akwai ɗakin shawara da ake haɗuwa, kowa ya san kowa. Kuma komai girman, ko a China su suka fi kowa yawa mutane a duniya, suna da irin wannan ɗakin shawarar nan. Man na ce ai yanzu an yawa. An sa da shi unguwa, abu ya komai ta zuwa da a tattauna, ko mutum nawa ne wannan zai wakilci wani a tattauna. In ba ya zo za a sani a wajen masu unguwanni da wakilansu da makota. Da haka maganar security wannan muka rasa, ba ruwan wani da wani. Saboda haka mutum zai zo ya karɓi gidan haya, baka san ma ya karɓa ba.
Kawai dalilin gidan haya su abin da suke nema ɗan da za su samu da kaza, kuma mutum ya zo bako ya zuba musu kuɗi da yawa, su suna ganin sun more.
Ba a san abin da zai zo ya kawo a
ba san kunama ce suka ɗauka suka sa a jihu ba.
La ilaha illallah.
To wannan shi yake cutar mu na farko. Na biyu kuma rashin tausayawa kamar yadda ka faɗa. Su shugabanni masu unguwanni su suke tare da mutane. Kawun surori suke kwanciya ta tashi da mutane a unguwarsu. Su ne wanda ya kamata in an tashi da safe ba a sha koko za a zo a kwakwasa musu ko ba wallahi ban ci gidana ba za ko al'asar magariba wallahi kaga da daddawa da dan barkonon za mu kaɗa ma babu, a taimakawa juna. To babu yanzu, ba a yi. Inda manya da makota suna jurar taimakawa mutane din, to da wallahi tallahi da an ƙaunaci juna, an so juna, an kuma faɗakar da juna. In an ga wani abu zai samu gidan wani ko wani bakon abu ya zo, in kai wancan ka rabu da su, ka rabu da su, ba ruwanka, me yasa aka ce ka rabu da su, ba suka kula, suke kula da su, har abu ya zo tare lalace. Amma in ana taɓa juna, ana kula da juna, mun zama yan uwan juna, ana taimakawa juna na ƙasa, to za a zama lafiya. Shugabanni su daure su riƙa taimakawa juna, masu arziki su riƙa waiwayar makota. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma saboda makoci da makoci haƙƙinsu da kusanci, kamar ma a ce makoci ya gaji makoci, ka gani ko? To da ana wannan, kamar bature ki mu zama brothers keepers. To ai da za a samu zaman security zai kyau, zaman lafiya zai kyau, ƙaunar juna zai kyau, zaman arziki zai kyau, wanda da duk akwai, yanzu babu, kowa ta kansa yake yanzu, nafsi nafsi ake yanzu. Da haka in ba abu zai same ka ba ruwan wani, kuma ba wanda zai ga wani abu ko abu ma ya dame shi, na ruwana kawai. To kaga wannan shine wannan, ni a taƙaice shi kenan. A taƙaice nan ba lokacin da a buɗa kan wannan, amma wannan abun a dunkule abin da ke jawowa kenan.
Girma Sanata, kafin mu kulle shirin, ko akwai wani sako da kake son za ka aika ga masu sauraron mu akan wannan shiri da muke na Ina Mafita, inda za mu yi sallama sai Allah ya kai mu mako mai zuwa?
To a saƙon da nake so in bayar shi don Allah da Annabi jama'a, da abin da na faɗa da abin da suke faɗa, ni dai na kuskure ko an ji haushi na a haƙuri, gaskiya na faɗi ta haka, amma kuma ya kamata mu yi aiki da wannan, mu so kanmu, mu so 'yan uwanmu, mu zama mun ji lamarin juna, mun zama gatan juna. In Allah da muna da haɗin kai, ba za mu ga ɓacin rai ba. Kuma kamar yadda na fara a cikin misali nan, mutanen abokan zaman sun fi mu haɗin kai. Yanzu sun zo sun yi ƙungiyarsu ta gadi Ta tsaro, mu ba mu da ita.
tsaro.
Kuma ma wani shugabanni ya ce su ya bai kamata ba, bai kamata ba. Ya za ka yi tsarin da za ka kare kanka ce bai kamata ba, kuma an ba wasu sun yi. To wannan ya kamata mu sani cewa dole sai mun so kanmu da yan al'ummanmu za mu samu ci gaba. Sai mun kau da bambance bambancen ra'ayi na siyasa za mu samu ci gaba. Sai mun sa ƙaunar juna, mun kawo Allah kusa, mun manta da siyasa. Saboda Allah na tuba, ba dan dai zamani ya wuce da na yin ku ba, zamani ya wuce na soja ya ce zai karɓi mulki. Sai in ce to siyasa me nan da sun soja ya ga dama ya ɓangare mai yan siyasa ya kuma muna nan mu dai tsakanin mu muna zaune ba. Ka gani ko? Saboda haka siyasa mai da soja ya ga dama ya ɓarar da ita, shikenan babu ita, mu kuma muna nan.
Kuma baya za a koma da yawa.
Ban to to da ma yanzu zamanin ku ya wuce, wangan soja babu ita.
Gaskiya ne.
To amma ba inda lokacin da ake yi ne siyasa mai inda za ta zo ta zama ba ita. To mu manta da maganar siyasa, mu kawo Allah, mu kawo yan uwan al'umman mu kusa. Saboda siyasar nan wani abu ne na suna daban kawai, amma mu kuma wani abu ne na gaske daban.
Mun gode, Allah saka da alheri. Kuma Allah ya huta gajiya, sai Allah ya kai mu mako na sama.
Na gode, Allah saka alheri.
Masu sauraron mu, kun ga irin tattauna da muke da mai girma Sanata Alhaji Rufa'i Hanga. Mun taɓo ɓangare mai kyau kuma aka ɗan yanki gabansa, ɓangaren tsaron nan, wanda yake kamar yadda ya faɗa, mutane sun haɗa kansu suna ƙoƙarin yadda su ɓaci kansu. Dole sai mun zo fa mun daina, mun cire siyasa, mun haɗa kanmu, tunda kamar yadda muke gani, a ce dai kana gidanka da 'ya'yanka da dattawa, Wani kawai ya shigo ya kama harbe-harbe, ku ta fita da gudu kuna barin tsofaffi da yara, wai kun fita daji. Ka san wanda zaka iske a dajin? Mu tsaya mu cire siyasa, mu haɗa kanmu da shugabanninmu, wanda ke Allah da mako mai zuwa, in Allah ya yarda, in Allah ya kaddara mun tashi lafiya, kuma mai girma sanata yana da lokaci, za mu zo mu ɗora kan tsaro, kuma mu zo mu yi magana kan tattalin arzikin ƙasa, irin abubuwan da Allah ya ba mu a ƙarƙashin ƙasa a siyasance. Domin in dai kana duk abin da za ka yi magana, in kana so ka nuna zamanin halin da muke ciki, sai ka nuna siyasa ce. Muna ji muna gani mutanen nan za su zo su yi ɓanna su shiga cikin mutanenmu. Idan jami'an tsaro sun tafi sun faɗa a mu ne kuma za mu zo muna cewa sun je sun kashe farar hula. Wata ƙungiya ma wadda bata damu da mu ba su zo suna neman wai su ceto human right menene, wanda ke Allah da za mu zo, tunda Allah ya ba mu ɗan siyasar, mu zo mu taɓo tsaro da siyasa. A maimakon dukkan wanda ya ba da gudunmawa na shi ya tafi daidai. Muna miƙa godiyanmu ga Sanata Alhaji Rufa'i Hanga. Masu sauraron mu, a kasance da mu mako mai zuwa inda za mu zo mu ɗora. A maimakon duk wanda ya ba da gudunmawa shirin ne tafi daidai, musamman shi shugaban sashen shirye-shirye a Malam Suidi Jibril Bichi, da kuma shi wanda ya sada mu da ku, Safiyan Haruna Kutama, ni Haruna Kutama nake ci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hatta ni Shata mawaki na ji wurin manyan mutane, ku tashi ku falka 'yan arewa, ku san bace aikin kawai ne.
Mu tashi mu bar